Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin mu Harijar Ƙwaila. Kar a manta da subscribe, like, na gode. Harijar Ƙwaila, kashi na 14. Haka ta yi ta zancen zuci, wannan gaskiya dole ta nemi hanyar rabuwa da shi, don ba za ta zauna tana ji tana gani ba ya katse mata jin daɗin rayuwa. Ita gaskiya sai ta cimma burinta. Kuma duk da haka ma ko za ta yi aure yanzu, wallahi dai ba za ta auri Samir ba, saboda ba zai iya gamsar da ita yadda take buƙata ba. Wanda ma abar tasa 'yar ƙarama ce, banda son jaraba irin tasa, ai wallahi ta fi ƙarfinsa. Haka dai ta kammala abin da za ta yi, ta je ta shirya ta kwanta. Washe gari da safe, bayan ta kammala abin da take yi, ta yi wanka ta shirya ta yi wa Umma sallama ta tafi makaranta. Bayan ta kammala lectures ɗinta, Alhaji ya je ya ɗauke ta suka wuce kasuwa saboda ya yi mata bazata. Suna zuwa wasu manyan shaguna ne guda biyu ya siya mata, aka zuzzuba kayayyaki, aka sa sunanta a sama. Ba ƙaramin farin ciki da murna ta yi ba, ji ta yi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda farin ciki. Gaskiya Alhaji na musamman ne, ya kyautata ma rayuwarta, yana son ganin ci gabanta. Gaskiya duk tunaninta na son kasuwanci ba ta kawo za a buɗe mata shago a kasuwa ba, har da yara. Kawai za a rinƙa zubo mata ribar da aka samu, ana juya kuɗaɗen, ana ɗauko wasu kaya ana zubawa. Bayan sun fito daga kasuwar ne suka wuce gidansa. Ta ma rasa wani kalar tukuici ne za ta ba shi. Ta ce, "Ka ga Alhaji, yau ba za mu yi abin nan ba, bari har gobe, ina son in maka tarba ta musamman da tarairaya da kulawa." Ya ce, "Ba damuwa, saboda ni ma fita ma zan yi, ina da wani meeting ɗin da zan." Ta ce, "To shi kenan Alhaji na, mu je ka sauke ni a gida." Ya ce, "To baby." Suka tafi, ya dire ta a gida. Tana shiga ta tarar da Samir tare da Umma sai fira suke yi. Abin ya bata mamaki saboda bata ga motarsa a ƙofar gidan ba, kuma bata ga motarsa a cikin gate ɗin gidansu ba. Ko kallon inda yake bata yi ba, ta yi shigewarta. Mahaifiyar ta kula da yanayinta kamar ba ta jin daɗi don ba ta yi tsammanin ganin Samir ne ya sauya ta ba. Tana shiga kwanciyarta ta yi kan bed, tana tunanin hanyar da za ta bi ta taka wa Samir birki, saboda ga dukkan alama wannan yaron ba zai bar ta ta yi rayuwar salama ba. Ita in dan kirki da mutunci yana da shi, sai dai ita ba za ta iya zama da namijin da ba zai iya gamsar da ita ba. Ba abin da ya iya a fagen cin duri. Sannan ga shi abar tasa ba wani girma ne da ita ba, ba ta da wani tsayi. Da ya yi abu sau ɗaya ya kawo shi kenan an tashi, baya da wani sauran kuzari. To ita ta ya za ta tafi da wannan? Ai cutar da kanta za ta yi da rayuwarta. Ga shi Hajiya Hafsi ta sanar da ita irin haka ne ke sa matan aure neman mazajen waje don su dinga biya musu buƙata ko su faɗa harkar lesbian. Ita ba za ta yarda ta faɗa wannan gurguwar rayuwar ba, sai dai ta auri wanda yake daidai da ita. Tunanin Alhaji ne ya faɗo mata a rai. Gaskiya ta ba shi dama ya zo a yi musu engage kawai su ci gaba da sheƙe ayarsu, idan ta kammala karatunta sai su yi aure kawai, lokacin ta cimma burinta na rayuwa. Ta yi na'am sosai da wannan shawarar. Tana tunanin idan ta fita ta shiga gidan Hajiya Hafsi ta sanar da ita su ƙara tattaunawa, saboda an ce shawara ɗaya ba ta yi sai ka haɗa da mutum biyu. Duk wadda tashi ta fi karɓuwa sai a bi da ita. Ai kuwa tana nan kwance umman nata ta shigo, ta ce, "Fatina, lafiya dai? Gashi kin yi baƙo kin bar shi a waje kin shigo kin yi kwanciyar ki." Ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, ba na jin daɗi, ba na cikin mood ɗin da zan iya tattaunawa da wani. Mutuwar mahaifina nake ji ta dawo min sabuwa. Yau na ga abin da ya ɗan ɗaga min hankali. Mahaifina ya dawo min fal a raina. Ki ba shi haƙuri kawai ya tafi, ma yi waya. Ai yana da namba ta kuma muna chat. Ke ga ma ban san da zuwansa ba, saboda haka ya yi haƙuri ba zan iya fitowa na yi magana da shi ba." Sosai maman nata ta gamsu da maganarta ta fita ta ce, "Samir, ka yi haƙuri, mutuniyar taka wallahi ba ta jin daɗi. Mutuwar mahaifinta ce ta dawo mata fal a rai. Da gani akwai abin da ya tsakulo ta a waje. Ina mai baka haƙuri. Ta ce ku yi waya ko ku yi chat zuwa anjima." Ya ce, "To shi kenan." Ya tashi ya yi wa Umma sallama ya yi tafiyarsa. Ita kuwa sai da ta ji ya fita kana ta tashi ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito kicin ta ci abinci.
Kana ta shirya cikin riga da siket ɗin atamfa blue mai masifar kyau. Ta yane kanta da mayafi, ta ɗauki hand out ɗinta ta ce, "Mama, ni zan shiga inda Hajiya Hafsi. Yau ba mu gaisa ba, zan ɗan yi karatu kuma akwai maganar da nake son mu yi da ita." Umman ta ce, "To shikenan, ki gaida ta. Ki ce mata na gode sosai, na ga saƙo. Allah ya saka da alkhairi." Ta ce, "To shikenan, insha Allah zan sanar da ita." Ta fita. Tana shiga gidan Hajiya Hafsi ta tarar da ita zaune a falo tare da wasu manyan mata, da gani siyayya suka zo yi. Kowacce ana zuzzuba mata kayanta a manya-manyan ledoji. Ta kawo wa Hajiya Hafsi suka kammala haɗa kayan. Kana aka kai musu cikin mota. Sai bayan sun tafi ta ce, "Ya dai Timomo, na ga kamar bakinki da magana a cikinsa. Lafiya? Me ke faruwa ne?" Ta ce, "Wallahi Hajiya, Samir ne ya takura wa rayuwata." Nan ta gaya mata duk abin da ke faruwa. Sannan ta sanar da ita shagunan da Alhaji ya sa aka buɗe mata aka zuba kayayyaki a ciki. Sosai Hajiya Hafsi ta yi murna, ta yi farin ciki, ta ce, "Gaskiya Fatima, mutumin nan ba ƙaramin so da ƙaunar ki yake yi ba. Saboda haka ni ma na yi na'am da shawarar da kika yanke na ya zo kawai a yi engage. Idan ke kammala abubuwan da ke gabanki kika son cimmawa, sai a ɗaura auren, ki yi zaman ki gidan mijinki. Ke ga ita ɗayan ɓangaren ko bai bar ki kika yi aikin gwamnati ba, harkar kasuwancin kina tafiya, ba abin da ba za ki iya ba." Ta ce, "Tabbas haka ne, ke ga shi kenan ba ni ba Samir." Ta ce, "Sosai kuwa, ba Samir ba, ko uban Samir ba ki ba shi." Da wannan shawarar ta kira Alhaji ta sanar da shi halin da ake ciki. Ta ce, "Ka ga Alhaji, wallahi wani ne ya takura wa rayuwata. Aure na yake son yi, sai wani shishshige min yake yi, yana zuwa gurin mahaifiyata. To na yi na'am da shawararka na son ka aure ni. Sai dai ina da sharaɗi. Ina son ka turo magabatanka a yi magana, amma kar a saka ranar aure har sai nan da ɗan lokaci. Idan lokaci ya cika zan sanar da kai time ɗin da ya kamata a sa wannan ɗin date na aurenmu." Ya ce, "To shi kenan, na yi farin ciki, abin da nake buri kenan. To kina so a biya sadaki lokacin ko kar a biya?" Ta ce, "Idan aka biya sadaki, kaga ai kamar rabin aure ne. Saboda haka bana son a ɗora min wani nauyi a kaina. Kawai ba sai an biya sadaki ba, a dai duk abin da ya kamata. A bar sadaki, ranar da duk aka tashi ɗaura aure sai a bayar da sadakin." Ya ce, "To shi kenan, ba matsala. Yanzu wani lokaci kike ganin ya kamata?" Ta ce, "Ina so dai ka fara zuwa na gabatar da kai a gurin mahaifiyata a matsayin wanda kake so na kuma za ka aure ni, kuma na amince. Kaga daga nan, nan da sati mai zuwa za ta fita wanka. Bayan ta fita wanka kaga sai a yi zancen aurenmu, ko ya ka ce?" Ya ce, "Tabbas ke kawo shawara. Yanzu dai sai na zo gobe. A nan gidanku zan same ki ko a makaranta?" Ta ce, "Zan je makaranta, ka je can ka ɗauke ni. Idan mun gama sararawa da daddare sai ka zo gidan." Ya ce, "To shi kenan, ba matsala 'yan mata na." Murmushi kawai ta yi ta kashe wayar. Kana ta kalli Hajiya Hafsi ta ce, "Wallahi abubuwan gyaran jiki nake son ki bani. Ina son in masa bazata, in rikita sa, duk daɗin da yake ji a kaina ya ji na wuce nan, ya rasa gane a wace duniya yake. A taƙaice dai ina son in fasa mai kai, in haukata shi, in rikita sa, ya zama mayena sai yadda na yi da shi. Ko ya kika ce?" Hajiya Hafsi ta ce, "Kar ki damu, akwai kaya. Dama gani na yi kamar baki damu da abubuwan ne ba. Shi yasa ko ranar na ce miki ga wannan ki ɗana ki gani. Amma tunda har ke dawo kan saiti, ai shi kenan. Bara na tashi na ɗauko miki wasu daga ciki ki fara aiki da su. Zan yi wa Hauwar Maiduguri magana a kawo miki wasu zafafa yadda za ki ƙara raƙashe sa, ki kashe sa da daɗi." Murmushi kawai Tima ta yi. Ta ce, "Yauwa Hajiya, shi yasa nake masifar son ki. Wallahi ke san kan sha'ani da harkoki." Murmushi ita ma Hajiya Hafsi ta yi tare da tashi ta fita. Bayan ta fita bedroom ɗinta, ta buɗe wata durowa ta shiga fito da wasu robobi da bokitayye na kayan hakin gyaran jikin mata da wasu garurruka ta zo da su falo. Ta ce, "Tashi ki buɗe firij ki ɗauko madara mai sanyi, akwai nonon raƙumi a galan, in hahhaɗa miki wasu ki fara sha. Zuwa gobe idan har ya ɗana ki, wallahi sai ya kusa suma don daɗi, idan ma har bai suma ba, ai an yi arziki."
Ai kuwa haka ta shiga ta dama mata wannan ta sha, ta haɗa mata wannan ta ci. Sai da ta ji tsikar jikinta na tashi, jikinta ya yi laƙas. Ta ce, "Hajiya, a bar ni haka, wannan ma ya yi, wallahi don baki ji yadda nake ji ba." Hajiya Hafsa ta ce, "Yauwa, haka nake so. Yanzu dai sai ki je ki samu guri ki kwanta, ki yi baccinki isasshe. Kar ki yarda ki yi chatting ɗin cikin dare ko wani abu, kawai ki kwanta ki yi bacci. Ko da za ki tashi sun riga sun gama bin sassan jikinki, sun ratsa ko'ina, kawai daɗi ɗaya za ki bai wa Alhaji ya kwasa." Ai kuwa haka aka yi, ta yi mata sallama ta yi gida. Tana shiga ta yi wa mahaifiyarta sai da safe ta shiga ɗakinta. Ruwa kawai ta ƙara watsawa, ta saka rigar bacci, ta sa wayarta a flight mode, ta kwanta tare da jan bargo. Ai kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Duk da sallar asuba a makare ta yi ta, ta fito kicin ta haɗa musu abin karyawa. Kana ta shirya zuwa school, ta yi sallama da mahaifiyarta. Tana gama lectures ɗinta, Alhaji ya zo ya ɗauke ta. Ba su zame ko ina ba sai danƙareren gidansa, wani sabo haɗaɗɗe. Ta ce, "Baby na, yaushe aka yi wannan sabon gidan?" Ya ce, "Wallahi ya jima, kawai wannan lokaci na ga special day ce a gare ni, ke ce za ki bani gift. Shi yasa na ɗauko ki na kawo ki wannan gidan. Ina ga idan ya yi miki nan za mu ci gaba da haɗuwa." Ta ce, "Wallahi gidan ya haɗu. Tun kafin mu shiga cikinsa na ga yadda yake." Bayan ya yi parking ɗin motarsa suka nufi ƙofar da za ta sada su da falon gidan. Danƙareren falo ne, ya ji kayan more rayuwa kamar ba za a mutu ba. Aljannar duniya kenan. Ta ce, "Baby, anya idan mun yi aure ba a gidan nan za mu zauna ba?" Ya ce, "Ke ga fa, ina da waɗanda na fi su sun ƙi a ƙirga. Duk wanda kike so shi za a zauna a cikinsa." Murmushi ta yi ta ce, "Yau dai ba za mu tsaya a falo ba, mu haura sama kawai mu yi abin da ya dace." Ai kuwa ya shiga gaba tana bayansa har suka shiga bedroom. Kana ta zaunar da shi gefen bed, ta shiga cire mai rigar cikinsa. Bayan ta cire ta zame mai gajeren wandonsa. Kana ta tuɓe rigar da ke jikinta. After dress ce kawai a jikinta, ko pant babu, sai wata 'yar ƙaramar vest da ta tare nononta saboda kar a gansu suna washirniya cikin riga. Kwantar da shi ta yi kamar wani jariri tare da zura mai nononta ɗaya a baki. Ya fara tsotsa yana wani nishi kamar zai mutu saboda komai nata daɗinsa yake ji, saboda kafin ta fito sai da ta shafe kan nononta da zuma. Ai kuwa zaƙin abun ya sa ya dage sai tsotsarsa yake yi yana zuƙa kamar zai tsinka mata su. Ya sha wannan ya tsotse wannan kamar wani zautacce, haka yake sarrafa jikinta. Ai kuwa ita ma ta shiga mayar mai da martani. Sai kissing ɗinsa take yi ta kunne, ta baki, ta maƙogwaronsa har zuwa tafin ƙafarsa. Ta bi ko'ina na jikinsa sai lasa take yi tana murza shi. Gaba ɗaya ta gama rikitar da shi. Kana ta tashi daga kwance da take kan jikinsa, ta ware mai ƙafa ta ce, "Baby, zo ka ci kawai, ba sai ka tsotse ni ba. Ina son ka fara ci ka caccake ni iya caccaka, sannan daga baya ma yi 'yan tsotse-tsotsen mu." Ya ce, "Ai haka baby?" Ta ce, "Sosai kuwa." Ai kuwa dama abarsa a miƙe take samɓal, sai haniniya take tana neman abincin da za ta ci. Ya wani danna mata abar tasa da ƙyar ta shiga, yana jin sai maƙalewa abar take yi idan ya zo fito da ita. Yana jan wani yaji da numfashi kamar zai mutu, haka yake caccakar ta. Wani lafiyayyen ci yake yi mata na fitar hankali. Ita kuwa daɗi ratsa ta yake yi, don duk lokacin da ya luma mata abarsa sai ta zunguro mata maji daɗinta, ta wani banƙare ta sakar mai nishi. Shi kuwa hakan ba ƙaramin ɗimautar da shi yake ba, yana zautar da shi. Ya ci gaba da luma mata abar tasa sai ihu suke yi suna jan wani ɗan iskan yaji da lumfashi. Daɗi ya kai musu maƙura, ya wani cika bakinsa da nononta yana tsotsa yana cinta. Ai kuwa suka cika ɗakin da gurnani da ihu, sai cika juna suke yi da sambatu suna, "Oh baby, wayyo Allah daɗi, baby cinye min shi gaba ɗaya.
Wayyo Allah, na baka kaina kyauta. Wai baby, zandariyarka akwai daɗi kam. Dama haka kake da daɗi? Wayyo ni Allah na, zan mutu. Baby, yi min sosai. Yauwa ka iya. Ɓangaren sama kuwa haka ne. Sai ihu yake yana, "Baby, wallahi kin fi zuma daɗi. Wayyo Allah na, babu abin daɗi kamar ki. Allah ya bar min ke har aljanna. Wayyo ni Allah na, baby mai abun daɗi. Baby na maƙale. Wai Allah na, baby mai ɗan makulli. Ni da ke tib da taya ne, ba mai raba mu. Wash Allah na, zan mutu." Wani ɗan iskan ihu ya yi da gurnani, numfashinsa na ɗaukewa, jikinsa ya ɗauki wata karkarwa, ita ma haka suka wani maƙale juna suka zube a ƙasa kamar wasu gawawwaki can. Ya sauke wata nauyayyar ajiyar zuciya ya ce, "Wash Allah baby, wallahi ke ɗin anya ba a aljanna aka ɗauko ki aka cinno da ke duniya ba? Ke ji daɗin da na ji kuwa? Ke ji abin da na ji? Gaskiya sai da na hango ni a aljanna lokacin da zan zubar da ruwa. Ke ji yadda abata kuwa ta maƙale a cikinki?"